Ba wai an shirya mishi ba. Ba laifi na ce kalma ɗaya aka tashi. Tunda almuhim abin da ya kawo mu shi ne zikira da kuma tuna wannan raɗaɗin da ke cikin zuciyarmu na wannan zalunci da aka yi mana na shahidai. To almuhim an yi abin da ya kamata. Kawai shi wannan za a yi shi ne azumi sai ɗan tunatarwa kawai. To da farko idan aka ce ɗan uwantaka, to shi ‘yan uwantaka yadda addini ya nuna mana shi ne ya kasance ɗan uwanka ado ne gare ka, kuma wajen aminci ne gare ka. Bi ma'ana ko da kana cikin wani mashakka, idan ka ga ɗan uwanka za ka ji wani a zuciyarka cewa yanzu fa ka samu sakina, saboda ni, saboda ga ɗan uwanka ya zo, ka ba shi dukkan yarda, shi ma ya baka dukkan yarda. Ta yadda ba wani abu da zai zo na firgici wanda zai same ka har da firgici ma dama kana tare da ɗan uwanka. To idan aka samu irin wannan ɗan uwantaka, to shi ne a harshen abin da ke cewa ‘yan uwantaka. To amma sun ɗauka akwai ‘yan uwantaka na alaƙar nasaba, bi ma'ana wannan ɗan uwana ne, baban mu ɗaya ne, a'a ƙanin babana ne ya haife shi da sauransu. To wannan akwai ‘yan uwantaka. Sannan akwai ‘yan uwantaka kuma a shi addini. Ba ma da zuriya ba, amma ɗan uwana ne a addini, a harkar addini muna tare. Sannan akwai ‘yan uwantaka na shayarwa, ma'ana ba zuriya ɗaya ba ne, babana ba baban shi ba ne misali. To amma yayin da nake jariri ne an samu matsala da ta gurin mahaifiyata ta kasa shayarwa, sai mahaifiyar shi ta shayar da ni. To a nan an ƙara zama ɗan uwa. To dukkan wannan ‘yan uwantakan tana aiki ne idan ta samu natija mai kyau. Idan aka same ta aka yi ta fillah, saboda Allah aka yi ɗan uwantaka, ba wai saboda wani garabi ba, ba wai saboda a'a mai kuɗi ba ne, a'a ko wani abu da nake so na achieve akan wannan ɗan uwan nawa, a'a an yi ta dan Allah ne. To wannan ‘yan uwantakan ita kanta addini ne, ba ma ‘yan uwantakan addini ba, a yi ta dan Allah ko da nasarar ita kanta addini ne. Ballantana ‘yan uwantaka na addini, wanda mun sani cewa shi ‘yan uwantaka na addini an ce ba ya fi ‘yan uwantaka na nasabi ko kuma ‘yan uwantaka na shayarwa. Ta yadda idan za mu duba yanayin shi wannan abin da muke tunawa na 25 July, me yasa komandodinmu suka yi shahada? An zo an kama su ne da yafi misali kawai an zo an haka ne suna musu wuta? A'a, idan ka duba asasin abu za ka iya cewa ai su ba su yarda an cutar da ƴan uwansu ba, saboda ƴan uwansu ne a addini, ba su da nasaba ba, ba wai iyalin gida ɗaya ba, a'a, amma ƴan uwansu na addini ba su yarda a cutar da su suna nan suna da sai bayan ransu. To abin da ya kawo su aka yi. Misali, sai Mahmud, sai Hani da shi sai Ahmad. Ai ba wai duk da sun zo da nufin yadda da Allah suna so su abin nan, amma ba su san cewa ƴaƴan wane ba ne, sai daga baya suka ce. To amma me yasa su suka ji tinkari wannan wajen, su shuhada ɗin namu suka tinkari wannan wajen akan cewa lallai bai kamata a bar wannan wajen da wannan sojojin yadda za su iya illata yan uwa ba, su ba za su zo su shawo kansu su kare wannan abu. Shin yanzu misali kowa daga cikin mu yana ji cewa zai iya kare ɗan uwan shi da rai shi? Bi ma'ana zai iya ba da raina bisa ɗan uwana ya rayu, ko kuma ba zan bari in ga an kashe ɗan uwana ba ma dama ni ma ina numfashi. To idan yan uwantaka ta zama irin wannan kuma ana yin ta dan Allah, to ana samun nasara. Kamar da Imam Jafar Sadiq yake cewa ne a cikin hadisi, yake cewa ya kasance ka yi yan uwantaka ko abokantaka da wanda za ka yi ado da shi, ba wanda zai yi ado da kai ba. Bi ma'ana ina da aboki, to wannan abokin alal adadin rauni na, na ɗan fishi wani abu na addini, na ɗan fishi bauta da sauransu, shi kuma ya fi ni lalaci misali. To Imam Sadiq ya ce wannan abokin ba aboki ba ne, kada ka yi aboki da shi. Saboda idan ka yi abokantaka da shi Za ka ji kanka kai ma wani ne, cewa kana yin abu kaza, kana yin abu kaza na ibada, alhali shi wannan baya yi, kai ka fi shi ma a gurin Allah ke. Za ka ji wannan kibar a zuciyarka, kuma wannan rusa mutum ne. Bisa aka ce ka yi da wanda ya fi ka, wanda kana ganin shi zai ƙara maka kuma shi ne wajen bautan Allah. Sannan aka ƙara cewa kai aboki da wanda kana jin kunyan saɓan Allah a gaban shi. Abokin da za ka iya saɓan Allah a gaban shi ba zai hana ka ba, ko kuma ba ka jin kunyan aikata wannan abu a gaban shi, wannan ba aboki ba ne, ba aboki ba ne. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Qur'ani cewa ranar alƙiyama al-akhilla yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Akhilla shine irin abokantaka na an shaƙu sosai ɗin. To ruwa da irin suka shaƙu sosai ɗin na abokantaka, idan ya kasance ranar alƙiyama sun zo, wannan abokantakar ba a samu natija mai kyau ba, babu imani a ciki, babu addini a ciki, sai Allah ya ce aduwwu, abokan gaba ne. Wannan zai dinga zargin wannan, a kana kallo na aikata kaza ba ka hana ni ba, ai kai ma ba ka gaya mun kaza ba. To sai Allah ya ce illal muttaqin, sai dai masu takawa. Masu takawa ne mu'minai. Ana magana akan me? Ana magana akan yan uwantaka a addini mu'minai. To waɗannan suna daga cikin wanda za su samu rabona. Ai mun sani cewa ɗan uwa zai iya ceton ɗan uwa ko a cikin gaisuwar da sallamar da ake yi a cikin ayyukan Ghadir, ba har da shi ba, cewa ka yi sallama da ɗan uwanka, cewa ka yi alƙawari idan ka samu ceto ranar alƙiyama ba za ka tafi aljanna ba sai da wannan ɗan uwan naka. To kaga ana nuna maka shi ɗan uwantaka na addini aiki aiki, ba wai kawai za a ce kai ɗan uwana ba ne, amma abu basir, abu ɗan kaɗan sai ya haɗa ka da abin nan ɗan uwan naka. Kaga abin da bai kai ya kawo ba a fara gaba tsakani, ko kuma wannan yana jin haushin wannan. To lallai idan ana haka, wannan ba ɗauko hanyar cewa za a yi ɗan uwantaka totally, saboda ana maganar da zaka iya ba da jini akan yan uwanka, kuma akan abin da bai kai ya kawo ba na duniya, ka ce za ka yi fushi da shi. Kisa ne mumin yake cewa wani hadisi cewa duk wanda ya abuta dan Allah ya rabauta, duk kuma wanda ya abuta dan duniya to ya asara. Duniyan ba zai same ta ba, kuma abotan ba za ta tsinana masa komai ba. To don haka shi lamarin abokantaka a aikace ake so a gani, ba wai kawai kai ɗan uwana ba, a brother and sister, a aikace ne za a gani. Na sani a cikin waƙen da aka dinga yi a Abuja, akwai wanda sakamakon ƴan uwa ne ya shiga hannu. Kuma an san wannan, za ka ga mafi yawanci wasu brothers sakamakon sisters su za su iya tsira su gudu su tsira ba, amma sakamakon ɗan uwansu, maybe yayyinsa ne mata, ƙannensa ne mata da sauran, sai su tsaya. Wannan sanadiyar tamu zai iya kasancewa har su yi shahada. Saboda ne? Saboda ƴan uwantakar da ke jikin zuciya. To amma idan ka ji jama'a za ka iya escape dan uwanka, maybe brother ne ko sister, ko da ba su escape ba babu matsala. A to lalle wannan da matsala, saboda shi ɗan uwantaka ana yin shi ne domin ɗan uwanka idan ya ganka ya san cewa yanzu ya samu aminci, ba wani abin da zai iya faruwa shi. An fahimta? To nan haka ba wani dama surutu za a ta yi ba, kawai dai tunatarwa ne, kuma tunatarwa ce yana amfani ne ko da kalma ɗaya ne. Insha Allah, sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.